Haba baby, dan Allah mana kaka tafi, haba baby.
Ki haƙuri, ni kai na fa tafiyar nan a dole ta zama.
Dan Allah dan Annabi kai haƙuri, kaka tafi.
Allah dan Annabi ki cika min
Haba baby, me ya faru? Baby, ina sa ka ya
Ke, ki haƙuri, wallahi Nijar zan tafi in je in nemi kuɗi. Najeriya ba zan iya zama. Kar ki manta, Najeriya fa yau azumi aka kai, amma ruwan sha ya gagari talaka. Ruwa ƙanƙara tana wahala a ci a garin nan yanzu, ƙanƙara ta yi tsadar da ta fi ƙarfin talaka. Yanzu a Najeriya me za mu ci? Mun dawo a Najeriya yanzu mun kai matakin da mu muke kashe junanmu don mu samu abinci. Sai mu dawo kashe junanmu, mu kashe 'ya'yanmu, mu kashe yayyinmu, mu kashe iyayenmu, mu kashe danginmu, sannan mu samu abincin da za mu ci. Ba zan iya zaman Najeriya ba. Najeriya ta fi ƙarfi na yanzu.
Baby, kana jin fa abin da yanzu gidan mu aka ji cewa fa aka yi auren dole fa za a yi min, baby. Haba baby.
Ba auren dole ba, ko gausin dole za a yi miki, haka za ki haƙuri ki ƙyale min tafi Nijar. Nijar sun fi, Nijar tana ƙarƙashin Najeriya, amma yanzu kar ki manta, Nijar tana nema tafi Najeriya. Nijar sun fi mu kwanciyar hankali, sun fi mu ƙoshin lafiya, sun fi mu sauƙin rayuwa, kuɗin su ya fi namu albarka.
Ka taimaka baby, dan Allah kai haƙuri ka tafi gaban, in ka tafi gaban ban san ya zan yi ba, baby.
Ai ba ce zaki, sai dai in tare da ke za mu tafi Nijar. Amma ni zaman Najeriya ya fi ƙarfi na, kin gaban jakata.
Wayyo an babu kai wa baby, na shiga uku, wayyo Allah.